أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Muna masu farawa da yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imarsa ya ba mu ikon haɗuwa a wannan yammaci a wannan masallaci na Annur da ke Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai, ya ba mu ikon fassara daidai, ya kuma ba mu ikon aikata daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da maganganunsu ke dacewa da ayyukansu. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. A wannan wata mai albarka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana kyawawan addu'o'inmu, ya ƙara zaunar da ƙasar mu lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan albarka da yake ba wata ƙasa a duniya, Allah ya ba wa ƙasar mu. A dukkan wani ni'ima da yake nufan al'umma da ita, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe mu da ita. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da damuna mai albarka. Dukkan abin da ya dame mu a ƙasar mu, Allah ya magance mana. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya wuce mana gaba. Muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da mu kuma ya yadda da ƙasar mu. A shugaban ƙasa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Nas'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyahu. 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 Dukkan marasa lafiya namu, Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya. A duk wanda ke da hali na jinya, Allah subhanahu wata'ala ya ba shi waraka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci. Za mu tashi a darasi na biyar a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1438. Akwai kafafen watsa labarai da dama a cikin ƙasa da ke ɗaukan nauyin tafsirin. Wasu kuma bayin Allah suka ba da kuɗi don a riƙa sanya darasin da muke a nan a kafofin watsa labarai. Allah ya biya su da gidan aljanna. Duk wanda ya san yana da wannan, yana da kyau ya turo lokacin da ake sawa a kafofin watsa labarai don mu faɗa a cikin karatun, zai taimaka wasu da suke iya sauraron rediyon su yi aiki da dama ɗin su saurara. Na samu dai labaran na Kano da lokuta ɗin da kuma Gombe da lokuta ɗin. In akwai wasu wurare sai a isar. Idan Allah kai mu zuwa gobe sai mu gaya 'yan uwa gaba ɗaya. Waɗanda suka ɗauki nauyi ɗin, Allah ya biya su da gidan aljanna. Dukkan bukatunsu na alkhairi Allah ya biya musu. Waɗanda kuma suke da hali ba su ire wannan aikin, Allah ya ba su ikon yi. A gaba na gaba, idan na shigo masallaci sau da dama 'yan uwa sukan tsaya gaishe ni lokacin tafsiri, kuma ana karatu na Ƙur'ani. Ba na iya tsayawa na amsa ya wuce kawai na cewa alaikumus salam, saboda a babin ladabi.
Idan ana karanta Ƙur'ani ba a magana. Ba ina kin tsayawa mu gaisa ko mu yi taɗi saboda wata manufa ba, sai dai don ina tsoron kan na saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ana karanta Ƙur'ani, wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu aka ce. Don haka saurarawa da yin shiru wajibi ne. Dukkan umarni na Ƙur'ani, al'amru yufidul wujub, sai an samu dalilin da ke kore haka. Annahayi kuma yufidu taharim, sai an samu dalilin da ke hana haka. Sahabbai idan ana karanta Qur'ani sukan ce fa ka'anna ala ru'usina at-tayr. Nutsuwa takan kai matakin da tsuntsu zai iya sauka kan mutum bai san ma dan adam ba ne saboda nutsuwa, ko motsi baya yi. Mutum zai tsaya sai ka ɗauka ice ne ko gini ne, tsuntsu sai sauka a kansa saboda nutsuwa. Wanda ya nuna mana idan ba za mu iya irin nasu ba, dole mu kwatanta. To yan uwa da ke tsayawa don gaisawa da ni, akar makalla an zo lafiya, ba na amsawa ba don wata manufa ba, don ina tsoron kan na saba wa Allah ne. So da haka sai a fahimta, idan ana karatu ko mutum ya shigo, ba ma sai ni ba, kowaye ne tsakaninmu da shi, ana karanta Qur'ani kawai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ne. Ba kuma daidai ba ne duk inda karatun ke kaiwa haka ake yi. Ba daidai ba ne mu kuma kunna waya muna taɗi ana karanta Qur'ani. Wannan duka ba daidai ba ne. Duk wanda za mu yi magana da shi a duniya, ko wanda ya kai Allah? To jin karatun Qur'ani fa maganar Allah kake ji. To za a yi wani ya shagaltar da kai a waya? Duk wanda ya bugo waya ai bai kai Allah a wurinka ba. So yasa idan muka zo wajen darasi sai mu kashe wayar mu huta, sai mu saurari maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Duka awa ɗaya muke, awa 23 sai ka je kai ta waya. Amma dai a wannan lokaci awa ɗaya a ji maganar Allah din, sai a haƙura da maganar mutum, sai a ji maganar Allah. Babu ladabi Allah na magana kuma ka bar jin maganar Allah kana jin maganar mutum. So da haka wannan ba ladabi ba ne, mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Allah ya taimake mu ya sa mu dace. Waɗanda suke kurakuran Allah ya ba su ikon gyarawa. Waɗanda ba na am samun ikon tsaya mu yi taɗi sai su yafe ni. Wannan shine manufa ɗin. Ina fatan ba sai na ƙara maimaita ba, gaba za a fahimta. Amin wa iyyakum. Akwai 'yan tambayoyi kamar haka. Na farko, assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan malam ya wuni lafiya. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu cikin wannan wata mai tarin alheri, ya kuma sa muna cikin bayinsa 'yantattu. Tambaya ta farko, Allah shiga fata malam, shin zan iya ba da zakka ga marayu ko gina masallaci? A ƙa'ida na malaman musulunci, marayu kala biyu ne. Kasancewar mutum ordinary kawai maraya ne bai zama dalilin cewa zai ci zakka ba. Sai dai a ce wani irin maraya, marayan da aka rasu mai aka bashi da shi. Ibnu Uthaymin rahimahullahu ta'ala cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 13, juz'i na 18, shafi na 353, ya ce marayu kala biyu ne. Akwai marayan da yake miloniya ne, akwai wanda biloniya ne, babansa ya bar mar dukiya da yawa. Akwai marayan da yake bai da abin da zai ci. Sai ce marayan da aka bar masa dukiya da aka raba gado ya zama iya da arziki, to wannan maraya baya cin zakka. Amma marayan da aka rasu aka bari gidansu babu wadata, kuɗin makaranta ma aiki ne, sai aka bashi maraya dukiya don na zakka don ya yi karatu ko don ya ci abinci, wannan kuma ibada aka yi a wurin Allah subhanahu wata'ala, abu ne wanda yake mai kyau, abun ayaba. Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala sai ya kara da cewa idan kuma sadaka ce ta ɗauwa'i ta nafila, ba wai zakka za ka bayar ba, kawai sadaka ce yanzu a Ramadana kake so ka ɗanyi, ko da marayan miloniya ne sai ka ba shi sadaka ba zakka ba don tausayawa, ya ce wannan kuma abu ne mai kyawu. Saboda shi maraya ko da yana da arziki, ko da an bar mar kuɗi, ai rashin baba da yake da shi abin a tausaya masa ne. Saboda mai dalili, duk mai hankali ai yana iya haƙura da komai babansa ya dawo idan da zai dawo din. To saboda halin maraici, don kada a wayi gari ya ɗauka kowa ya ƙi shi, sai ka tura mar wata sadaka ko wani kayan abinci, ko kuma kasa aka dafa kaji aka kai gidan su marayun, duk da masu wadata ne, ka nuna kai ma babansu ne, saboda babansu amininka ne ko makwabcinka ne, to wannan abun ayaba ne. In kuɗin makarantansu ne, sai ka ce nawa ne kuɗin makaranta, aka ce a 50,000 50,000 ne kowa, ko 100 100 ko 200 200, suna da halin, sai ka ce to a bari wannan tam ɗin ni zan biya, sai ka hada da na 'ya'yanka da na marayun, tare da dukiyar da aka bar musu yafi naka yawa, sai ka biya. Yace wannan duk abin ayaba maka ne. Amma haƙƙin Allah subhanahu wata'ala na zakka ba a ba wa maraya sai marayan da yake talaka. Idan muka duba cikin Majmu'ul Fatawa ta Ibn Uthaymin, shafi juz'i na 18, shafi 346, ya ce waɗanda Allah ya kira a ba su zakka ai categories guda takwas ne. Innama sadaqatu, a cikin suratul Tauba aya ta 60, innama sadaqatu lil fuqara'i, fakirai, Wal masakin, miskinai, wal amilina alaiha, da masu aiki akan zakka, wal mu'allafati qulubuhum, da wanda ake ga ba su zakka zai sa su musulunta, wa fir riqabi, da kuma yanta bayi, yanta wuya kenan, wal gharimina, da wanda bashi ya masa yawa, wa fi sabilillahi, da kuma wanda suke filin jihadi, wa ibn sabil, da matafiya. Waɗannan guda takwas su kaɗai ake bawa zakka. Duk abin da bai shiga cikin wannan takwas ɗin ba, ba a bashi zakka. So da haka idan maraya ya zama fakiri zai ci zakka. Idan maraya ya zama miskini zai ci zakka. Idan maraya ya zama matafiyi zai iya cin zakka. Idan maraya bashi ya masa yawa za a iya bashi zakka. Idan maraya ya zama wal mu'allafati qulubuhum, ana so a musuluntar da shi dalilin zakkan aka bashi dan ya musulunta, zai iya cin zakka. Amma kasancewarsa maraya kadai ba shi ya halartar da zakkarsa ba, sai dai samun kansa a cikin waɗannan kaso guda takwas ɗin. Wannan shi zai sa maraya ya ci zakka. Koma bayan wannan ba a ɗaukan zakka a bawa maraya. Na biyu, akan gina masallaci da dukiyar zakka. Ana iya gina masallaci da dukiyar zakka ko ba iya yi? Jumhur na malamai suna gaba a gina masallaci da dukiyar zakka. Wannan shine magana na jumhur na malamai. Ibnu Qudama rahmatullahi alaihi fahimtar da yake kanta kenan a cikin juz'i na 2 shafin 280, ya ce don ba a kira masallaci a cikin waɗannan ayyuka guda takwas ɗin ba. Wabn sabil da ake fakewa da shi, ya ce wannan matafiyi ne. Wa fi sabilillahi kuma ya ce hadisi ya nuna cewa gwagwarmaya a tafarkin Allah ne. Amma malamai suka ce idan kuma harkar da'awa ne, to da dama suna ga ana iya ɗaukan zakka a yi da'awa, wa'azi, saboda wa'azi ai nau'in minal jihad ne kai tsaye, ya shiga cikin wa fi sabilillahi, don duk aiki babu wanda ya kai kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ayyi halin, waɗannan su ne maganganu na malamai. Allah ya musu rahama a kai, Allah ya sa mu wanye lafiya. Tambaya ta biyu duka mutum ɗaya ne, ya ce shin zan iya zuwa umra cikin Ramadana duk shekara ko ciyarwa cikin Ramadana duk shekara, wanne ne ya fi? Ko a haɗa duk biyun inda hali shi ya fi? To, an tambayi Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alaihi wannan tambaya cikin fatawa tasa juzu'i ta 16 shafin 368 zuwa na 72, cewa wanne fi falala, zuwa umra da kuma da aikin hajji da kuma ciyarwa fi sabilillahi. Sai ce idan hajjin farko ne da umrar farko, wannan su suka fi falala a yi su saboda su wajibi ne, musamman hajji rukunin musulunci ne. Umra ma na farko a rayuwa, cikin magana mafi inganci wajibi ne sau ɗaya a rayuwa. Ya ce in na farko ne ba a gamawa da ciyarwa, yin umra da hajjin shi ya fi. Idan na biyu ne, ya ce sai a duba maslahar al'umma. Idan al'umma ne wanda talakawa ce, fakiriya ce iyaka, kuma baka da ko hali sai miliyan 1 ne kadai a hannunka, da ka ciyar da ka je umra wanne ya ce in al'ummar bukatan abinci ya fi yawa, akwai waɗanda ba su da abincin da za su ci kuma kusa suke da kai, to anan ya ce ciyarwan zai iya fin falala. Amma idan kuma ya zama al'ummar mai wadata ce, yanzu akwai garuru ƙasashen da in kana can sadakar ma in ka cire sai ka rasa wake karɓa. Yanzu ban aka je aikin hajji da umra, in ba irin mu 'yan Najeriya ba, wake karɓan sabil a Saudiya? Ka taba ga Balarabe a layin sabil? Saboda wani lokaci ɗabi'a ta ba fa talaucin ba ne, son banza ne. Wani lokacin Allah ba talaucin, tsabar son. Akwai wanda na gani katon guda ya ɗauka na sabil, sai ya kai ɗaki ya ruɓe, fito da shi ya zubar. Katon ya ɗauka na abinci dafaffe. Saboda muna da ɗabi'ar abu in mun ga kyauta ne, wannan ɗabi'ar son banza. Shi kuma Balarabe bai da shi ɗin, amma yana ga akwai zubar da aji ya karɓa. So da haka in ma ka bashi zai ɗauka wai ka rena masa ne. In ka ga an cire kyauta a Saudiya ana bayarwa abincin, yawanci baki ne, wanda ya daɗe a can ma bai cika bashi sha'awa ba. To a irin waɗannan al'umma ɗin kana iya zuwa umra saboda iya da falala irin nasa, kamar yadda hadisi ya zo a Bukhari shafi na 100 da hadisi na 170 1773 da manzo Allah ke ce al'umra ila al'umra kaffaratu lima bainahuma wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna. Muslim ma ka hadisin a cikin hadisi na 1349 cewa tsakanin umra da umra kaffara ne na abin da ke tsakaninsu na zunubai, amma hajji mabrur bai da sakamako sai aljanna. Idan al'ummar ya zama miliyan 1 kake da shi, kuma shi ne bukatan umra, kuma shi ake buƙata cikin al'ummar ka fakiriya ce, musamman ka hoto daga North Eastern Zone, kaga miliyan 1 ka ciyar shi ya fi falala. Amma wanda ya taso daga Kuwaiti ko daga Bahrain, akwai arziki a wuraren, zai iya zuwa ya umararsa saboda falalan kafaran zunubai. Amma sai ya zama kana da miliyan 2, Miliyan 1 za ta isa umra, miliyan 1 ciyarwa. Idan ka haɗa guda biyu, wannan shefi falala. Shine ka ciyar sannan ka je ka yi ibada. Wannan idan mutum yana da ikon haɗa biyu, ba za mu ce ka haƙura da umra ba, sai mu ce je kai umra. Amma duk abin da ka yi sacrificing don umra, ka tabbatar ka cire kamarsa kuma don ka ciyar da mabukata, wanda wannan shine muhimmin al'amari. Sai ka ciyar don ka cire don ka ciyar da su, wannan shi yafi falala. A Ibnu Uthaymin rahimahullahu ta'ala shi ma cikin fatawa ta sa juz'i na 2 shafi na 667 yake cewa taimakon addini da ciyarwa in ana cikin tsananin kunci ya fi falala akan yin umra ko hajji na taɗawwa'i. Amma babu kokonto ga wanda ke da halin haɗawa duka biyu, idan ya haɗa shi ya fi falala. Allah ya sa mu dace. Na uku, malam, ina so ka bani tarihin rayuwarka da yadda Allah ya maka baiwa da ilimin musulunci don karuwar musulmai, don yin bauta wajen wa mahaliccinmu. Bana ba da tarihi na, sai kai haƙuri, bana bayarwa ko ɗabi'a ta ce bana faɗa. Ni dai ɗan adam ne, sunana Isa, sunan babana Aliyu, sunan kakana Ibrahim. In ka san wannan kuma ɗan uwanka ne musulmi da yadda da Allah ɗaya, Annabi Muhammad manzon Allah ne. Na yi imani da rukunan musulunci da rukunan imani, kuma ina ƙoƙari na ga duk abin da zan yi, zan yi koyi da abin da Annabi ya ce da sahabbansa da kuma mazan ƙwarai. Ina ji wannan ya isa aiko. Wannan shine dan abin da zan faɗa. Wannan shine tarihi na idan zaka sani insha Allah ta'ala. Ibnu Mas'ud na cewa iqtadu bil ladina matu fa innal hayya la tu'manu alaihi al fitna. Idan za ku yi koyi, ku riƙa koyi da waɗanda suka rasu. Rayayye bai da garanti akan fitina. Rayuwar duniya akwai jaraba da yawa a cikinta. Na biyu, tarihin mutum ba a gama rubuta shi sai ya rasu. Kowane chapter na iya canjawa. Allah subhanahu wataala ya sa ƙarshen rayuwarmu da ni da ku tafi farkon kyau. Idan mun rasu, idan tarihin yana da amfani, Allah zai kawo masu rubutawa. Akwai malaman da sun rasu muna raye da su, mun rubuta tarihin su. Na rubuta tarihin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, na rubuta littafin Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah, na rubuta tarihin Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah. Duk waɗannan baya da so na rubuta, amma ba wanda ya ce na yi. Na fahimci sun koma zuwa ga Allah, don haka chapter tarihin an kulle, sai ka rubuta. Amma wanda ke raye, ka yi ta masa addu'a Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Wannan ita ce buƙata ta, kamun addu'a Allah ya sa na gama da duniya lahira lafiya. Idan na rasu, akwai waɗanda muka tashi da su, aka haife mu tare, muka yi primary tare, muka yi secondary tare, muka jami'o'i tare, muka yi aiki tare. Allah zai kawo wani rubuta tarihin yana da amfani. Amma a yanzu ba inda lokacin wannan ba shine a gabana ba, sai a yafe mini. Assalamu alaikum, Allah gafarta malam, Allah ya kara wa malam imani, amin. To wannan yayi. To wannan irin su muke so mu riƙa ji. Shi wannan yanzu yayi. Malam, ya kamata a bi limamin da ke fitsari a tsaye? Kai, liman ya baro aiki, shi kuma aka yi liman ya bari aka gani. Ya shi liman ya aka yayi alkafura ko al'imani ne wannan? Alkafura liman ya ko al'imani? Liman ya yi garaje da ya bari aka yi fitsari a tsaye aka gani. Ban so irin amsa irin waɗannan tambayoyi ba, amma yadda na ga ya tsawaita din, na fahimta ko wata barna abin zai kawo, don in baka amsa ba lokaci kuma sai ya wanzar da wata barna. Na yi sallah a ƙauye, mun je wa'azi shekara kamar 17 da suka wuce. Ƙauyen da muka shiga wa'azin, rabansu da wa'azi a wannan lokacin tun zamanin Sardauna da ya zo ya wa'azi, ya kawo jam'iyyar siyasa, ya kawo da'awa, ya ba wa limamin ƙur'ani, ya gina musu makaranta. Tun rasuwarsa ba a koma an yi wa'azi ba sai zuwanmu da muka yi shekara 17. Limamin a wurin ya je birni, sai ga liman ya musu sallah a birni. Ya ce sai ga limamin bai da carbi. So sai tambayin ya ce, na je birni na yi sallah amma limamin bai da carbi. Na ce bai da carbi? Ya ce eh. Sallah ta yi ko ba ta yi ba? Na rasa ta ina zan fito masa. Ba wai amsa ce ban sani ba, sai dai ta yaya za a yi na gamsar da shi, don ya ɗauki abin da zafi, liman ba carbi. Ina tunani sai ya ce amma fa na sake sallah ta ni. Ya ce ya sake. To kaga ya ƙara jika min aiki. Kaga muka shiga aka ban yin sallah, ko ba da niyya dai na ga carbi a gefe, kaga ai dole na jawo shi ko? Shi dai ya sake ta, liman ba carbi. Ya ce da muka ga da na ga ya gama sai na koma gefe na yi sabuwa. Ya ce ni ban nutsu ba, akar makalla ya yi sallar. To kaga irin waɗannan ba wai ba da amsar ba, ta ya za ka yi ka gamsar da shi, kuma ya za a yi baka ƙara tura shi jeji ba, don akwai hatsari.
In ka ɗauko mutum abin da ya fi ƙarfin imaninsa da iliminsa, wani jeji kake ƙara tura shi. Shi yasa sahabbai suke cewa wai haddithun nasa bima ya'rifuna aturiduna ayyukazzaba Allahu wa rasuluhu. Ku riƙa karantar da mutane da abin da kwakwalansu zai fahimta. Kuna so su ta Allah da manzansa ne? In ka ba mutum abin da ya fi ƙarfin gejin karatunsa da imani, wani ma sai barar da musulunci. To yasa karantarwa mataki mataki ne, kowa da level da ya kai a gaya masa. Liman ya yi fitsari a tsaye, liman ya ɓaro aiki kuma an gan shi. Ni ba yin fitsarin ya fi damuna ba, da aka gan shi shi ya fi damuna. Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa mana asiri. Matsala na fitsari a tsaye asali kamar matsala ce khilafiyya, a malamai sun ƙara wa juna ilimi akai akan menene matsayinta, a tsuguna ko a zauna. Don ko da yake mu an fi tsugunawa, amma Laraba suna ɗabi'ar zama a yi fitsari, sai a sa kujera sai a zauna a yi, sai a yi tsarki a tashi. To amma mu yawanci tsuguno ne, ko lafiya ce ta mana yawa, wallahu alam. Akwai hadisi da ya zo cikin sunan na Imam At-Tirmidhi rahimahullah, a hadisi na 11 da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta, da Nana Aisha radiyallahu anha take cewa man haddathakum anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yabulu qa'iman fala tusaddiquhu, ma kana yabulu illa qa'idan. Nana Aisha take cewa duk wanda ya baku labari manzon Allah tsira da abinci sabbata gare shi yana fitsari a tsaye, kar ku gaskata. Ni dai ina ga yana yin fitsari a zaune ne ko a tsugune. Sai kuma aka samu wani hadisi na Bukhari ke cewa annahu ata subadata qaumin fa bala qa'iman. Annabi ya zo shi a cikin hadisin Hudhaifa lambun wasu mutane, da ya zo sai a ga yana fitsari a tsaye a cikin lambun. To wannan sai ya ƙara wa malamai suka yi ta kace na ce. A magana mafi inganci na malamai, yin fitsari a tsugune ko a zaune shi ya fi dacewa da sunna. Ba a tsayawa sai a wurin da akwai darura, wurin bai goyi bayan ka tsuguna ba. Misali, wurin da idan ka tsaya kai fitsarin al'auranka ba za ta bayyana ba, amma in ka tsuguna za a ga al'auranka. To a nan ɓoye al'auran shi ya fi muhimmanci, sai ka tsaya ka yi don kada a ga al'auran, saboda in ka tsuguna za a ganta. Kamar rami ne a ƙasa misali, wanda yake ta ɗaya tsallaken idan ka tsaya ba zai ganka ba, amma in ka tsuguna al'auranka za ta bayyana. To a nan suka ce za ka iya tsayawa don ɓoye al'auran kar a ganta ya fi muhimmanci akan ko me za ka yi. Don haka na biyu, ana yin fitsari a tsaye ne a babin zarura, ko wurin kana ga akwai abin da zai cutar da kai. Tsugunawa cikin duhu ne kuma akwai ciyawa, baka san me zai faru ba, kuma kana tsananin jin fitsari, sai ka fahimci kana iya tsuguna maciji ya cutar da kai a wurin. To a babin darura za ka iya tsayawa, don an samu wancan hadisin Huzaifa na manzon Allah da aka ce ya tsaya, malamai suka ce an ɗauka akan darura ne ta sa ya a wurin. So in kana cin wani wurin da ko tsugunawan zai sa jikinka ya ɓaci, to a ka'ida da suna sai ka yi me? Sai ka tsaya. Sahabbai da suka ba da fatawar ana yin fitsari a tsaye akwai Sayyidina Umar radiyallahu anhu, fahimta sa ne inda buƙata za a iya yi. Ɗansa Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ce za a iya yi inda buƙata, amma buƙatar shine ya zama kaman kana gudun batin jikinka ko kada wani abu ya cutar da kai, ko kuma tsuguna zai sa al'aurarka ta bayyana. A waɗannan wuraren akwai wani abu da kake guda, za ka iya yin fitsari a tsaye. In kuma wurin akwai aminci, al'aura ba za ta bayyana ba, fitsari ba zai bata jikinka ba, kuma babu wani rashin lafiya tare da kai da komai, to sai ka tsuguna. Mafhum? Tayyib. Da haka liman tun da ya bi an gani, sai mu bashi uzuri cewa watakila ko wurin yana fargaban kada al'auransa ta bayyana ne, ko kuma tsuguna zai iya bata jikinsa, ko kuma akwai wani abin da yake gudu a wurin shi yasa ya tsaya. A ka'ida a koda yaushe musulmi wani abu ka bashi uzuri, kar ka ce za ka yi gaggawan masa hukunci. Ala ayi halin, akwai sahabban da ke da fahimtar halaccin yin fitsari a tsaye. Mu duba cikin Tamamul Minna fit Ta'liqi ala Fiqh Sunna, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullahu ta'ala ya maganganu da yawa akan wannan matsala din. Ya fi dacewa ka yi a tsugune, shi ya fi dacewa da sunna, amma a tsaye halal ne inda buƙata. Wallahu ta'ala ala. A aran ma za mu tashi akan aya ta 67 cikin Suratul Baqara akan sabuwar kissa. Na'am. Gabannin karatu, afuwan, akwai aran ma da ya ja mun baki bara, Ibrahim Umar Gokaru, matashi da muka katu da shi. Allah subhanahu wataala ɗauki rayuwar yarsa. Muna ta'aziya gare shi. Inna lillahi ma a'ata wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayitakum. Yarinya ce karama, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa komawanta zuwa ga Allah ya zama alkhairinta ga iyayenta da al'umma gaba ɗaya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Wa idh qala Musa liqaumihi, tuna lokacin da Musa ya gaya wa mutanensa, inna Allah, lalle Allah, ya amurukum, yana umurtanku, an tadhbahu baqara, ku yanka saniya. Qalu atattakhiduna huzwa, suka ce kana riƙan mu da wargi ne ko kuma da izgili? Qala, ya ce, a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah, an akuna, in kasance, minal jahilina, daga cikin mutane jahilai. A wannan aya tana da alaka da aya da ke gaba da ita da Allah ya ce wa iz qataltum nafsan faddara'atun fiha. A lokacin da kuka kashe rai sai kuna ta tuttura wa juna, abin da Bahaushe ke cewa wai laifi bai da ubangiji, laifi bai da ubangida, kowa ya laifi so yake ture wani. To sai aka samu a zamanin Banu Isra'ila wani abu ya faru, an kashe rai, sai aka rasa waye kisan kai din. A wannan kissa ta tabbata a Ƙur'ani, sai dai wasu ƙarin bayanai da muke a wurin tafsirai yawanci Isra'iliyat ne. Isra'iliyat ya halatta a karanta su in ba su ci karo da Ƙur'ani ko hadisi ba, don hadisi a cikin sahiha, Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukadhibuhum, kar ku gaskata ahlul kitabi duk abin da suka fada, kuma kada ku karyata duk abin da suka fada. Kuma ya ce wa haddithu an bani Isra'ila wala haraj, kuna iya ruwaito abu daga Banu Isra'ila babu laifi, da sharadi in abin da kuka ruwaito bai saba wa abin da Qur'ani ya faɗa ko hadisi ya faɗa ba. In suka kawo abin da bai saba wa Qur'ani ba, ya halatta mu ba da labari, amma in ya ci karo da Qur'ani sai mu ce sun kawo amma ba mu yarda da shi ba, sai mu ɗauki na Qur'ani. In ya saba hadisi sai mu ajiye mu ɗauki na hadisi. Abin da ya faru a Banu Isra'ila, yadda kissar ta zo ta shine wani mutum ne wanda wannan ɓangaren kissa na farko ya inganta, yana nan mai arziki, sai aka samu gawarsa an kashe shi, ba san waye kashe shi ba. Mai ke faruwa? Sai wannan abin ya faru tsakanin ƙabilu, har ana nema a yi yaƙi tsakanin wasu gidaje da wasu gidaje. Ganin fitina za ta auku, za a yi yaƙi, sai suka zo wajen Annabi Musa alaihi salam ya nema musu mafita a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, don in ba a samu mafita ba yan uwansa sun ce za su yaƙi wanda suke ga suka kashe shi. Ashe abin da ya faru, ɗan uwansa ne da yake ɗan ɗan uwansa, wanda a lokacin shi kaɗai yake da haƙƙin cin gadonsa a duniya, sai ga yaƙi mutuwa, sai ya kashe shi don ya ci gadonsa. A wannan lokaci sai ya kashe shi. Kashe shin da ya yi, manufarsa shine don a raba gado. Da wannan malamai ke cewa duk wanda yake da gadon wani sai ya masa kisan ganganci, to gadon wannan ya haramta gare shi. Idan ɗa ya kashe uba, ba zai ci gadonsa ba. Idan uba ya kashe ɗansa da gangan, ba zai ci gadonsa ba. In miji ya kashe mace, ba zai ci gadonta ba. Haka in ta kashe miji, ba ta ci gadonsa ba. Duk wanda ya kisan ganganci don ya tura wani ya ci gado, to ana haramtar masa da gado don sai kuma a je gaban alkali, sai a shiga kuma wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Bayan cin rashin gadon kuma sai a ce rai da rai, amma ba a barin mutum. Sai dai a ɓangaren uba ana daga kafa, don a magana mafi inganci ba a kashe uba akan kashe ɗansa. Mafhum? Tayyib, wannan shine magana mafi inganci. To a lokacin da wannan abu ya faru, sai aka zo wajen Annabi Musa alaihi salam da ƙara, ga abin da ya faru, ya nema musu mafita a wurin Allah subhanahu wata'ala na kisan kai da aka yi. Kaga kenan wannan ke nuna mana duk taurin kan Banu Isra'ila sun tabbatar Annabi Musa annabin Allah ne. Wanda yake bayyana Annabi Musa alaihi salam annabin Allah ne. Wanda yake bayyana mana akwai mutanen da suna kin yadda da annabcin annabawa ba don ba su fahimci gaskiya ba, sai dai don girman kai. Shi yasa Allah ya ce afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum mustakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtuluna. Babu abun da ke sa a riƙa kin gaskiya kamar abu biyu a duniya. Na farko jahilci, na biyu girman kai da son zuciya. Mutum ya san gaskiya ne sai ya ki ɗaukanta. To da aka kashe wannan za a yi yaƙi, sai aka Annabi Musa complain, sai ya ce su dakata. To shine Qur'ani ya ba mu labarin a nan, wa idh qala Musa liqaumihi Lokacin da suka gaya wa Musa, sai aka turo Musa wahayi ya gaya musu ga yadda za a bi matakai don Allah ya bayyana wanda ya kashe wannan bawan Allah, ya zama wannan yaƙin da za a yi sai a fasa shi kenan ko? Wa iz qala, za mu kaddara a nan sai mu ce wa dhkuru ya bani Isra'ila iz qala Musa liqaumihi. Ku tuna ya ku banu Isra'ila lokacin da Musa ya gaya wa mutanensa. Wannan kissa fa an saukar da ita kuma yanzu a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan me? Dan ta zama wa'azi zuwa ga Yahuda wanda ke zamaninsa da mu ma musulmai. Liqaumihi, ya gaya wa mutanensa Annabi Musa. Cewa liqaumihi, malaman Qur'ani suka ce an jingina su zuwa ga Musa don a nuna me? Don a nuna duk ɗan adam ai baya neman sharri wa mutanensa sai alheri. Shi yasa ba ce wa idh qala Musa lin-nasi ba, sai aka ce wa idh qala Musa liqaumihi, sai Musa ya gaya wa mutanensa. Duk time da ka je garin ku sai ka ce ya ku mutanen garinmu, faɗan wannan da ka ya dace su fahimci ba ka zo musu da sharri ba. Don bisa ga ɗabi'a lafiyayyen mutum baya nufin mutanensa da sharri, sai dai in lalacewa ta yawa. In ka je ka ce ya ku kabilata, ya dace cewa da kai ya ku kabilata su fahimce ka cewa ɗan adam bai nufin kabilarsa da sharri. Wannan a musulunci da a jahiliya ɗan adam bai nufin ordinarily al'ummarsa da sharri. In ka ce ya ku mutanen ƙauyenmu, bai dace ya zaton ka zo da sharri ba. Shi yasa aka ce wa idh qala Musa liqaumihi, saboda ko babu addini ɗan adam iya son nasa. Lokacin da mutum ya wayi gari kuma ya zama baya son nasa, to ya fi dabba muni. Shine yanzu muke zama lalacewa ta kai matakin da mutum zai iya cin amanar ƙauyensa, ya ci amanar garinsa, ya ci amanan ƙasarsa, ya ci amanan danginsa, ya ci amanan ƙabilarsa don maslahar kansa. To wannan shine ƙololuwan lalacewa. Don tun ko babu addini, tunani mai kyau kubutacce mutum baya ƙin nasa. Shi yasa sai ya ce wa idh qala Musa li qaumihi, ga mutanensa, don me? Don su fahimci Annabi Musa bai zo musu da sharri ba, da alheri ya zo musu. Inna Allaha, lalle Allah, ya amurukum, yana umurtanku akan mafitan kashe wancan bawan Allah din. Ba a ce Annabi Musa dan su karɓi abun sai ce inna Allaha ya amurukum, bai ce ana amirukum ba, ni mai umurtanku ba ne, bai faɗa ba, sai ce inna Allaha ya amurukum. Ba a ce Musa ya amurukum ba, Allah na umurtanku, don ya nuna musu cewa fa abin da yake gaya musu daga wurin Allah ne, ba su dabaru ba ne, Allah ne yake isarwa gare shi. An tasbahu, ku yanka bakara. Yanka, an ce an tasbahu, azzubuhi shine yanka jijiyoyi guda biyu a nan da makogwaro. In an yanka makogwaro da waɗannan jijiyoyi guda biyu ya zama mai abu uku, shine azzubuhu a musulunci. Ku yanka bakara, saniya. Sai aka ce su yanka saniya. A yaren Larabci in an ce bakara aka yi shiru, shine me? Saniya namiji ko mace? Shine mace. Amma namiji sunansa saurun. Saur shine namiji. Amma aka ce bakara, asali mace ake nufi, amma saurun shine namiji. So da haka Allah yana umurtan ku ku yanka saniya. Wannan shine in kun yanka ta da wannan Allah zai bi matakin da zai bayyana muku tsakanin ku ku gane wanda ya kashe wannan attajiri din. Kalu, maimakon su yanka saniya take, wanda haka ake so, daga Allah ce yi kaza, kar kai tambaya sai ka yi. Misali da aka ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu a hadisin Bukhari, wanda ke imani da Allah da gobe kiyama ya girmama bakonsa. Saboda imani sai zama daga bako zo sai ka mutunta shi. Amma su banu Isra'ila an ce a yanka, an ce ku girmama bako, sai ce wani bako na wani kabila, dogo ko gajere, fari ko baki, yaro ko matashi, wa ya gaya maka? Kaga mu ba mu tambaya ba. Duk wanda ya zama bako shikenan ka huta. To su suna da taurin kai, ba a ba su amsa su tsaya a wurin, sai sun yi ta'annuti suna tambaya. Kalu, suka ce a tattakhiduna huzwa, yanzu kana riƙar mu da wargi ne da izgili? Me ya kawo maganar saniya a yanka saniya? Waye ce kuma a yanka saniya? A tattakhizuna huzuwa, malamai suka ce muna iya fassara ɗayan biyu. Ko mu ɗauka huzuwan maf'ulin bihi ne, ai a tattakhizuna mahazuwan, kana riƙe mu abin ai izgili da mu, ko kuma a tattakhiduna zawi huzuwa, kana riƙe mu kenan mu wasu ma'abota izgili ne. Duk wanda kai yayi. In ka ce a tattakhizuna huzuwan, ka riƙe mu abin amana izgili, ya zo maf'ulin bihi, ai a tattakhizuna me mahazuwan. In kuma ka ce a tattakhiduna huzwa, iya nufin kana riƙe mu ma'abota izgili ne, sai zama an kaddara mudafun, shine a tattakhiduna zawi huzuwin, Ka riƙe mu ma'abota izgili, sai ya zama zawi din mudafun, huzuwa mudafun ilaihi, sai aka goge mudafun, sai aka bar mudafun ilaihi. So duk wanda ka fasara yayi. Shin kana riƙe mu a matsayin abin amana izgili ne, ko kuma ka riƙe mu mu ma'abota izgili ne? Mun ce ka bayyana waye kashe, kuma ka ce Allah ce mu yanka saniya. Ce fa ba su ma ce a tattakhiz, ba su ce a tastahzi'u bina ba, a tattakhizuna huzwa, wanda sun kai makura ma wajen muzantawa ga annabi. Inda sun ce a tastahzi'u bina, kana izgili da mu ne, da sauƙi, kawai fi'ili ne. Amma a tattakhizuna huzwa, yanzu ka ɗauke wa mu abun izgili ne? Kala, sai ya ce a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah, an akuna, in kasance, minal jahilina, daga cikin jahilai. Ba zan taba umurtan ku da abin da ban da ilimi ba. A nan aljahilun yana ɗaukan me? Yana iya ɗaukan matsayin as-sufaha. Ina neman tsarin Allah in kasance daga cikin wawaye, saboda wawa ke magana babu dalili. Ni bana magana sai da dalili. Shi yasa Qur'ani yana iya aiki da aljahalu bi ma'ana me? As-sufaha. Yana iya ɗaukan kuma as-sufa a matsayin aljuhala, kaman wabutalul yatama hatta idza balagun nikaha wala tu'tu sufa amwalakum allati. Sufaha, kar ku ba wawaye dukiyar, shine yara kanana wanda suke ba su da fasahar ya za su sarrafa dukiyar. In baban su ya sai ku riƙe dukiyar, kar ku ba su. To kaga a nan an kira yara da wawaye dan ba su da hankali da za su gane me za su yi da kuɗi a lokacin. Sai a riƙe a kula da sai sun girma sun yi hankali, sai a ba su dukiyar su juya ta. Mafhum? Tayyib. Sai ce ina neman tsarin Allah an akuna, in kasance, minal jahilina, daga cikin jahilai waɗanda suke wawaye masu magana babu dalili. A wannan aya muke ƙara fahimtar kuma cewa hatta annabawan Allah suna neman taimakon Allah. Tunda da kansa ya ce ina neman tsarin Allah, ashe annabi na neman shi ma Allah ya taimake shi. Shi yasa babu kokonto annabawa manya ne. Annabi Musa na cikin ulul azmi minar rusul, first class annabawa, ma'abota ɗamara, masu darajar farko. Wa ma'a zalika iya neman Allah ya taimake shi. Wanda yake bayyana mana babu daraja da Allah zai kai ka ta ɗaukaka, ko ya kai ni ko ya kai shi, da za mu kai matakin da ba ma neman Allah ya taimake mu. Muna neman Allah ya taimake mu. Ran da mutum ya gane cewa zai iya rayuwa babu taimakon Allah, daga ranar ya yi asara. Tunda annaba suna neman taimakon Allah. To in dai annabi irin Annabi Musa ya nemi taimakon Allah, to mu gane babu abin da za mu cimma buri a duniya Allah bai taimake mu ba. Shi yasa duk abin da muka yi sai mu nemi Allah subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki akai ya taimake mu. Wanda Allah ya taimake shi yayi nasara, wanda Allah ya bashi da wayansa yayi asara. Ko a ɗinke takalmi, kafar takalminka, Allah ya ce ya barka da wayanka, kayi asara. Shi yasa duk abin da muke mu saka Allah, mu nemi ya taimake mu. Shi yasa Annabi Musa ya ce a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah, an akuna, in kasance, minal jahilin, daga cikin jahilai. To a lokacin sai ya ce musu me?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Qalu du'u lana rabbaka, ka roƙa mana mahaliccinka, yubayyin lana, ya bayyana mana, mahi, wacce ce wannan saniyar, me shekarunta. Kala ya ce innahu, lalle shi, ya ƙulu, yana cewa, innaha baqaratun, ita saniya ne, la faridun, ba tsohuwa ba, wala bikirun, ba yar karamar budurwa ba, awanun baina zalika, tsaka tsakiya take. Faf'alu, ku aikata, ma tu'maruna, abin da aka umarce ku, ji Musa alaihi salam. Kalu, sai suka ce su Banu Isra'ila da ke tare da Musa alaihi salam, ud'u lana rabbaka, ud'u lana, roƙa mana, rabbaka, Allahnka. Ka ji magana, ud'u lana, mu za a roƙa mana, amma wa? Allahnka, kai Allahnka ya ba mu. Shi yasa ɗabi'ar ɗan adam, ɗan adam in ba imani ba son ransa yayi yawa. Shi yasa dukkan nakasu in ka cire imani, wallahi ɗan adam ya iya. Ɗan adam asalinsa jahili ne, innahu kana zaluman jahula. Ɗan adam azzalumi ne, Qur'ani ya ce. Ɗan adam akwai jayayya, wa kana insanu akthara shay'in jadala wa kana insanu qatura. Ɗan adam idza masahu sharru jazu'a manu'a wa idza masahu alkhairu. Dukka waɗannan weaknesses ne na ɗan adam, kasawa. Shi yasa Allah yake cewa wa khuliqal insanu da'ifa, mutum akwai rauni. Wallahi duk da kuka gamu a nan wurin fa, Qur'ani ne da ni da ku ya da mu haka. In ba wai jin wa'azi kake ba, in wai a yadda ɗan adam aka yi shi haka kake, habba azumin me, ina zaka yi azumi? Kawai.
Kawai ayoyi ne da hadisai suka yi ta ratsa jikinka, za ka zauna ka yi azumin, za ka yi, sai ka ce kai, haramun ne fa, astaghfirullah, ka fasa. Wallahi addini ne. Amma duniyar nan inda ba addini ba zai a zauna lafiya ba. Kawai yadda ka gani an zauna lafiya, addini ne sai ake zama lafiya a duniya. Amma in ka cire addini a jikin dan adam, dan adam lalatacce ne. Shi yasa duk abin da aka ce babu addini a cikinsa kwata-kwata, to an yi asara a cikinsa. Saboda me? Ko da ethics na aiki a rayuwa, ka riƙe amana, ka yi gaskiya, ka ke alkawari, waye koya maka? Addini ya koya maka. Akwai dokar da za ta sa ka yi wannan ba Allah ba? To yasa dan adam idan babu addini zero ne. Addini ne ke mai da shi mutum. Sai suka ce wai ud'u lana, roƙa mana, rabbaka, Allahnka. Mu za a roƙa ba, amma Allahn ba namu ba ne, naka ne. Shine typical dan adam. Roƙa mana Allahnka ya biya mana buƙata. Su ma yi kara su ce ud'u lana rabbana, roƙa mana Allah mu, ko da da siyasar rayuwa. Suka ce Allah naka ne, amma mu zai yi wa. Yubayyin lana, ya bayyana mana, mahi, wace saniya ce. A nan ba dalilin wannan tambayar. Inda ba su tambaya ba aka ce ku yanka saniya, Ibnu Abbas, Allah ya kara masa da ya ce suka sayi kowace saniya suka yanka ta yi. Amma da suka yi tambaya sai aka ƙara tsananta musu. Shi yasa ya zama duk abin da ba zai kare mu da komai ba na tambaya, kar mu tambaye shi. Duk tambayar da ba za ta ƙara ma kusanci da Allah ko ka kyautata ibada ko ka san wani abu ba, kar ka yi tambaya akai. Kawai ka yi tambaya na abin da ka san zai taimake ka a duniyancenka ko a lahirancenka ko kuma a duka guda biyu. Amma duk tambayar da za ka yi a rayuwa wanda ba ta da amfani kwata-kwata, ba za ta taimake ka duniya ba, babu taimako lahira, to kar ka yi ta. Inda sun yanka saniya amma sai suka ce mahi, wacce ce? Saboda mai? Saboda taurin kansu da son kurewa. Kala, sai ya ce innahu, lalle Allah ya ce, ya ƙulu, yana faɗawa kenan? Allah kenan. Musa yana gaya musu Allah ya faɗa. Abin sani kaɗai, innahu, lalle shi, ya ƙulu da cewa innaha, lalle ita, baqaratun, saniya ce, la faridun wala bikirun. Kalman Farid baƙuwar kalma ce a Larabci sosai, tana da tsauri, irin kalmomi da ke da wahala ne. Amma wala bikirin kuma ba budurwa ba. Malamai sun san budurwa ai bikirin, wannan kowa sani. Malamai suka zo nan sukan ce akan yi tafsir ne a tafsir bil muqabala. Shi ne idan aka kira opposite ɗin abu biyu, sai aka kira ɗayan, ko ba a kira ɗayan ba ka san ɗayan. In aka ce da fari da baki, da sama da ƙasa, da tsawo, sai ka ce me? Da gajarta. To shikenan, shine at-tafsir bil muqabala. Kamar da Allah ya ce infiru khifafan wa thiqalan, daga an ce khifafan wa ka san me na biyu. Fanfiru thubatin aw infiru jami'a. So daga ga jami'an shine ku tafi gaba ɗaya, da thubatin ya zama me? Afradan. To shine at-tafsir bil muqabala. In an kawo kalmomi guda biyu kaman kishiyoyin juna, idan ma'ana ɗaya ta bayyana, to fassara ɗaya na da sauƙi. To idan muna kokonton faridun, to sai aka ce wala bikirin, kuma ba budurwa ba. To tunda ba budurwa ba, ina ne ɗaya ɓangaren? Ya zama tsohuwa. To sai zama faridun hiya musinna alkabira, wacce shekarun da suka yi yawa ha ta daina aihuwa. Wala bikira, bikira kuma ita ce wadda take budurwa bata ma ɗauki ciki ba. To sai ce innahu yaqulu innaha baqaratun, saniya ne, la faridun, ita ba tsohuwa ce da ta tsufa ta daina aihuwa ba, wala bikirun, ba kuma budurwa ce da ba ta aihuwa ba. Ita saniyar awanun baina zalika, ai hiya bainahuma, tana tsaka tsakiya. Sau haka kenan ita ba budurwa ba, sannan ba tsohuwa ba. Faf'alu ma tu'maruna, faf'alu, ku aikata, in jiwa? In ji Musa ne ana. Sai Musa ya ce faf'alu, ku aikata, fi'ilul amri, ma tu'maruna, abin da aka umarce ku. Anan yana ba su kaman abin da ake cewa wai satan ansa. Yana ba su kaman abin da ake cewa menene? Satan ansa. An yi wani babban malami a Jami'atul Islamiyya, Jami'ar Madina inda na karantar, sunansa Sheikh Muhammadu Amin Ash-Shankiti. Shine mai tafsirin Qur'ani na Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. Wato mashhurin tafsiri ne na fassara Qur'ani da Qur'ani, wanda a duniya babu tafsirin da ke fassara Qur'ani da Qur'ani irin nasa. Asali mutumin Murtaniya ne, wani gari Shankit, amma ya rayu a harami yana karantarwa, ya rasu shekaru da dama. To lokacin da ke karantarwa a jami'a, sai a bashi invigilation na ɗalibai a farkon jami'a, kamar yadda na samu labarin kissan a jami'a, wallahu ta'ala alam bisawab, wani ne da na aminta da shi, dan Saudi, yake gaya mini. Yana invigilation wajen 1960 something, 65, 67. In ya shiga invigilation ɗalibai jarabawa, sai aka ba ɗalibi tambaya, In ya karanta bai gane, sai a ce misali kaman mai ayar gado ta kaza ta ce. In yana fa'in kula da ɗalibai, in aka kira shi mai amsan sai ya faɗa, sai ɗalibai su rubuta. Sai wani ya kira shi, mai malam, mai tambayar kaza ne, sai ya faɗa. Sheikh bin Baz rahimahullah lokaci shine vice chancellor, sai ya ce a kira shi, yaya za a invigilate kuma shi yake bayar da amsa? Sai ya wuni yana tafiya ba. Aka tambaye shi, me yasa kake amsa? Sai ya ce yana tsoron ayar da Allah yake faɗa ne a Qur'ani cewa wa idh akhadha Allahu alladhina wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Da wannan aya ya kawo ayar da Allah yake faɗa cewa na me akan Banu Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn zalika bima asaw wa kanu la an fa'alu labis ma kanu yaf'alu. Yace abin da yasa nake faɗa, ina tsoron kar su tambayan amsa, na je gaba ga Allah ban faɗa ba, Allah ya ce na ɓoye ilimi. Shi dalilinsa kenan. An tambayi amsa, tambaya suka mun akan gado ko akan wankan gawa ko tambaya ne akan rukunin musulunci ko wani abu, in na ɓoye zan je Allah ya ce an yi tambaya ban amsa ba, na ɓoye ilimi, kuma wanda suka ɓoye ilimi Allah yana tsine musu. To daga ƙarshe dai sai aka daina sashi a cikin masu kula da ɗalibai. Sheikh bin Baz rahimahullah ya ce to ai jarabawa ake, ya ce to ai jarabawa na duniya ne, ni kuma ina tsoron kan na je jarabawa lahira a ce ban faɗa ba. To shi yasa sai aka cire sunansa a ciki, aka ce to wannan ba zai yi da shi ba. In ba haka ba shi tsoro yake kar ya je tsaya gaba ga Allah a ce an tambaye ka ilimi ka ɓoye, ɓoye ilimi kuma wanda suka yi Allah yana tsine musu. Wayal anhumul la'inuna kenan. Allah ya tsine musu. Sai ta kawo ayoyin da Allah yake magana wanda suka ɓoye ilimi, sai fashe da kuka ya ce kan na ɓoye ilimi Allah ya tsine mini. Sai yasa aka ce to a cire shi, ya ce to wannan yafi sauƙi, amma dai an tambaya dole zan faɗa. Da haka aka ce, ya ce faf'alu ma tu'maruna. Anan kamar Annabi Musa ya ba su ansa ne, ku yi abin da aka umurce ku, kar ku tsaya ku tsawaita tambaya. Wato bai ce kar ku ƙara tambaya ba, sai ce ku yi abin da aka ce, da Allah ku tsaya a wurin kawai ku yi. Na'am, amma ba su yi haka ba. Na'am, na'am.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Ya ba su shawari, faf'alu ma tu'marun, sai suka ki aikatawa, sai suka ci gaba da tambaya. Qalu du'u lana rabbaka, suka ce ka roƙa mana mahaliccinka, yubayyin lana ma launuha, me launinta kuma. Kala ya ce innahu, lalle shi, ya kulu, yana cewa innaha, lalle ita, baqaratun, saniya ne, safra, launinta fatsi fatsi, ko kace yellow, ruwan me za a ce kenan, ruwan ɗoruwa. Faqi'ul launuha, sannan launin nata tacacce ne, babu wani combination, babu wani mix, launi kala ɗaya ne kawai, fatsi, ruwan ɗorawa. Tasurrun nazirina, in ka kalle ta tana burge ka, wato tana burge masu kallo. Tasurrun nazirina, tana faranta musu rai. Sai suka ƙara yin tambaya, qalu du'u lana rabbaka, roƙa mana Allahnka, roƙa mana mahalicinka. Har a yanzu ba sa cewa Allahnmu, duk ni'imar da ya musu. Qalu du'u lana rabbaka, roƙa mana Allahnka, mu Allahnka zai yi wa. Yubayyin lana, ya bayyana mana, ma launuha, me launinta. Inda sun tsaya kawai yanzu suka nemi duk wata saniya da ba budurwa ba kuma ba tsohuwa ba suka yanka da yayi, amma sai suka ƙara tambaya, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, me kuma launinta. Yanzu a ce maka man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfa, wanda ya imani da Allah da gobe kiyama girma bako, sai kace bakon dogo ko gajere, da Allah waye saka? Ba buƙata. Kawai in ya cika sunan bako ne shikenan, sai ka girmama shi ka mutunta shi. Amma Banu Isra'ila ba sa irin wannan biyayya din. Kuma akwai fitina fa cikin tambaya idan ba ta da amfani. Dan fa mun yi sa'a ba a wahayi ne. Inda ana wahayi, da in aka samu masu tambaya suka yi yawa, sai Allah ya sauko da wani hukuncin da ba za a iya yin sa ba. Shi yasa Annabi yake cewa duk abin da ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum fa'tu minhu mastata'tum. Abin da nace ku yi ku yi, wanda nace ku bari ku bari. Yace ba abin da ya halakar da wanda suka rigaye ku kaman yawan tambayoyi. Duk tambayar da za ka yi, tambaye kanka da Allah menene amfanin amsa in an bani a duniya da lahira, da me za ta amfane ni? Ba ta da amfani a duniya, babu a lahira, ya to kar ka yi tambaya. In dai ba ta da amfani kar ka yi. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan ladzina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum.
Ya ku jama'a da kuka yi imani, kar ku yawaita tambayan wasu ababe. Akwai abin da aka bayyana muku ma bakanta muku rai zai bai da amfani. Kuma na daga cikin hadisi, a cikin hadisi da ya zo a cikin Muslim da kuma Muwatta ta Imam Malik rahimahullah, Annabi ya ce Allah ya yarda muku da abubuwa guda uku, in kuna yi Allah zai yarda da ku. Akwai abu guda uku, in kuna Allah zai fushi da ku. A cikin waɗanda ke gayyato fushin Allah sai ya ce qila wa qal wa kasratu su'al wa ida'atul mal. Qila wa qal shine an ce, sun ce, ya ce, an ce. Ka ɗauko magana wai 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 shine isnadinta, shine an ce an ya ce. Kawai rumo yana halakar da al'umma. Annabi ya ce na biyu kasratu su'al, yawan tambaya. Ka yawaita tambayan abin da ba zai amfane ka ba, akwai fitina. Ai ko likita ka tsawaita tambaya sai ka shiga damuwa, sai ka samu syndrome na yan medicine. Sai ka je ka matsa tambaya, a'a, in kana da cuta kaza za ka ga dan kanka na dan ciwo, sai ka riƙa dan jin hajiri haka, in ka dan miƙe sai ka ji kamar za ka faɗi, za ka ji kasala, sai ka ji duk abin da aka faɗa kana da shi. Ba haka yake faruwa ba? In ka biye wa likita ko me ya faɗa, in ya faɗi 10 sai ka ga 9 kana da su. Kuma kafin ya gaya maka hankalinka a kwanciyar kuma sai ka gagara bacci. Yasa wani kace ya je a masa medical check-up sai ya ce in waye sani, waye sani, ba ruwansa. Saboda bincike akwai hatsari. In aka zo ko lafiyar jikinka ne, yanzu ga ka kana azumi lafiya kalau, wallahi daga an fara binciko maka da sai ka waye gari ka kai ƙarfe 4 baka yi bacci ba, kuma da ba abin da ya dame ka. Kuma psychological damuwa fa ta fi cutarwa fiye da damuwar ta hakika. Mutane nawa ne da aka cire musu psychology suna da cuta suka warke? In dai ka samu yaƙinan yanzu psychologically an cire maka baka da cuta, sai ka ji hankalinka ya kwanta, maganin ma sai ka daina sha. Amma in aka yi rashin sa aka samu likitan da bai sani ba ya kinkiro maka wata cuta ta ƙarya, wallahi duk sai ana kwanciyar hankali. Sai za ka yi sallah sai ka ji ba za ka yi a tsaye ba, sai ka zauna, kuma babu cutar, kuma sai ka zauna, sai ka ce na tashi zan faɗi. A ci abinci ba zai ciwu ba, me yasa? Ba daɗi, ba daɗi. Ruwa ka ce ba za ka iya ba. Amma daga an kai ka Egypt ko an kai ka India, ka tabbatar babu cutar, babu babu, da kafar ka kake dawowa. Ka zo gida ɗumamin ma baka bar wa yara. To shi yasa bincike, yawan bincike bai da amfani, yawan tambaya bai da amfani. Shi yasa Allah yake bayani akan cewa kar ku yawaita tambaya, ko a jikinka ne bai da amfani, a lafiyar jikinka bai da shi. To ko a addini kar mu yawaita tambaya da binciken abin da ba zai amfanar da mu ba. Kar mu tambayi abin da ba zai kare mu addini ba, kai shiru. Duk abin da ka san za ka yi tambaya, to ka tabbatar an baka amsa za ka yi aiki da shi. Ka tabbatar in an ce an san halal ne ko haram ne za ka ɗauka tukunna ka yi tambaya. In kuwa ba haka ba, ka bari ran da ya shiga kunnen ka ji a rediyo ana wa'azi, kuma ranar shi kenan dole ka yi. Amma kar mu yawaita tambayan abin da ba mu shirya masa ba. Wannan kuma bai zama dalilin mu ki koyan addini ba. Koyan kuma wajibi ne, haran da Allah zai samu iso a cikin karatu mu yi aiki da shi. Da haka ya ce baqaratun safra, tana nan fatsi fatsi yalo, launuha laununta, faqi'un launuha, laununta tacacce ne kala ɗaya, babu wani mix a jiki, shine faqi'un launuha. Ai as-safi shine faqi'un, safi launuha, launin kala ɗaya ne, babu wani ɗigo na daban. Tasurrun nazirina, tana faranta rai, tana burge masu kallo. In ka kalle ta za ta faranta maka rai. Na'am.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, suka ce ƙara roƙa mana Allah ya ƙara bayyana mana kuma ita saniyar yayi take, me aikinta, me sana'ar ta. Kai kaji ma hiya wai shine me sana'ar saniyar. Kai kaji tambaya da Allah me amfanin wannan? A ce yanka saniya, a ce yalo, kuma to sana'ar me take yi? Banu Isra'ila kake ji. Allah ya kare mu daga waɗannan abubuwa. Allah subhanahu wata'ala shi sa sifata kansa da haƙuri da yawa. Inda kai ne za a zauna lafiya? Sai suka ce innal baqara tashabaha alaina, mu fa shanu matsalar mu da su suna kamanni da yawa a wurin mu, akwai matsala da yawa. Sai ka rasa kun ce yalo, a ce maka yalon saniya ka tsaya musu, an hada ka da yake kwana ka tsaya. Amma ba suka ce wai mu shanun ne tashabaha alaina, akwai kama da juna da yawa. Amma a nan sai suka ce wa inna insha Allahu la muhtaduna, amma in Allah ya yarda in ji su a yanzu za mu samu shirya. Sai suka kawo inna taukidi, insha Allah suka tabbatar da Allah, la wallahi lamul ƙasar.
Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa da ya ce a nan suka samu bakin zaren aka sauwaƙa musu, tunda suka ce insha Allahu. Shi yasa duk abin da zaka kace insha Allahu, Allah yana sauwaƙe maka shi. Wa inna insha Allahu wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa ay yasha Allah. Kar ka ce zaka abu sai ka ce insha Allahu. Hatta fa Annabi Sulaiman a hadisin Bukhari yana da iyalai 100 da yake kusantansu, wanda suke wasu malamai sun ce a matsayin bayinsa ne. A dare ɗaya kusance su, ya ce duka za su yi ciki, bai ce insha Allahu ba. Ɗaya ta yi ciki kuma ɗan da ta haifa rabi ne. Me dalili? Annabinmu ya ce saboda bai ce insha Allahu ba. Kalmar insha Allahu ya cire. Akan wannan kalma Allah ya jarrabi annabinsa. Shi yasa wannan kalma insha Allah ka riƙe ta saba da bakinka. Ko me, ina zuwa, zan je bayan magrib insha Allah, gobe zan yi kaza insha Allah, kaza kaza insha Allah. Ka riƙe kalmar insha Allah, tana baka soft landing. Ko me ya faru a wurin Allah ka kuɓuta kuma ka nemi taimakonsa. Ita ce kalmar da suka faɗa Banu Isra'ila duk taurin kansu, Allah kuma ya ba su saukin abu. Kawai da suka ce wa inna insha Allahu lamutaduna. Ran da ka bata da ganganci sai Allah ya jarrabe ka. Wani mutum ya fita a gidansa zai je kasuwa, iyalinsa ta ce to Allah ya kiyaye hanya. Ya ce zan je kasuwa ne fa. Ta ce insha, ka ce insha Allah. Ya ce nan da kasuwa? Ta ce ka ce insha Allah. Ya ce nan fa kasuwa ba fa nesa ba. Sai ya tafi yana dariya. Yana zuwa zai ƙetare fili ya shiga kasuwa, sai ya samu sojoji suna wani atisaye. Atisaye, sai ya fada cikin wasu ayyukansu, suka sa ya yi tsallen kwado, aka likida masa duka, ya sha ɗan kare, kai ɗan kuran duka ba ɗan kare ba. Wallahi da ƙyar ya koma gida. Da ya je ƙofar gida da ƙyar ya sallama, assalamu alaikum. Aka ce alaikum salam. Iyalin ta ce waye? Ya ce ni ne mijinki insha Allahu. Wato shi yanzu a aikace ya san aikin insha Allahu. Ya ce shi ne mijinta fa ma insha Allahu. Wato ran da Allah ya jarrabe ka za ka fara aiki da insha Allah cin abin da ya wuce ma. A ce ina ka haife ka, ce an haife ni ne a Kano insha Allah. So ita insha Allahu mu riƙe ta, ita suka riƙe suka ce wa inna insha Allahu la muhtaduna. Mu ɗin nan idan Allah ya so la muhtaduna, za mu samu shirya, za mu aikata. Suka kira suka sa Allah akan wannan, Allah subhanahu wata'ala ya sauwaka musu. Shi yasa shari'a ta karantar da mu yawan aiki da insha Allah, insha Allah. Duk abin da zaka yi, annabi yake ce a cikin hadisin Muslim, ya ce al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah wa la ta'jaz. Fa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza wa kaza, qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al, fa inna law taftahu amala shaytan. Mumini mai ƙarfin imani, annabi ya ce yafi mumini mai raunin imani. Ka duk abin da zai taimake ka, kai ta ƙoƙari wajen neman sa. Ka zama mai ƙoƙari da himma wajen neman duk abin da ke da alheri a rayuwarka. Nemi taimakon Allah, kada ka gajiya. Malamai suka ce neman taimakon Allah din shine yawan insha Allah da bin dokokinsa. Kar ka gajiya, duk abin da kai kai ta insha Allah, wala ta'ajaz. In wani abu ya faru gare ka kuma wanda ba shi kake nema ba, sai ka ce me? Qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Haka Allah ya kaddara, abin da ya so shi yake faruwa. Fa inna law, saboda cewa da na yi kaza da kaza ne, ai da na yi saura dan kiris da same shi, irin harbin tsuntsun yara kenan, saura kiris. To in ka buɗe wannan ƙofar kuma ƙofar shaidan ne. Kai ƙoƙarin ka kai insha Allah. In sabanin abin da kake fata ya auku, sai ka ce haka Allah ya kaddara. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da za ku so ya faru sai ya dace da abin da Allah ya so. Ita mashi'a ta Allah, Allah ya so abu shefi komai muhimmanci. Idan Allah ya so ka yi arziki, ko ba ka so sai ka yi. Idan kuma ya ce ba za ka yi ba, ko kana so ba za ka yi ba. Abdurrahman bin Auf bai so ya kuɗi ba. Ya wayi gari ya ce yana tafiya akan hanya, zai ga dutse da zai cutar da al'umma, yana tsoron kar ya ɗauke dutsen ya yar, ya ɗaga ya samu zinare ƙarƙashinsa, dukiyarsa ta ƙaru. Yana tsoron kuɗi, kada kuɗi ya ƙaru. Amma ya zama multibillionaire. Amma gudu yake ƙarfe ya ɗaga dutse tsinci kuɗi, don in ya ga kuɗin ya bar zinaren ya yi almubozaranci, ya ɗauka kuma arziki ya ƙaru, yana tsoro. Amma da Allah ya ce zai yi, ya yi ko bai yi ba? Ya yi dukiyar. So daka mashi'a ta Allah, idan Allah ya so abu ya faru, ya fi son ka. Duk wani matsayi idan Allah ya ce za ka kai, sai ya kai ka. Amma duk yadda ka so ka kai, in Allah bai so ba za ka kai ba. Me yake baka mashi'ar Allah shine insha Allah. Ko me ka ce insha Allah, kuma ka roki Allah subhanahu wataala alkhairi. Amma wayanmu Iliminmu, ƙarfinmu, dabararmu, ba abin da zai ba mu sai abin da Allah ya ga dama. Mu riƙe insha Allah, wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamina. Don haka sun ce a bayyana musu wacce ce. Ina ga dole sai dai mu tsaya a wurin saboda yanayi na lokaci. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu kammala kissa din, zai fi sauƙi, don ayan na da alaka da ta gaba, amma ba zai yi mu shiga ta gaban ba, sai dai mu dan yi waiwaye a zan tafiya, sai mu dora zuwa gobe. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insha Allah zuwa gobe sai mu dora. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.